Uwar 'yan bariki, kashi na 28. Zan je da kai kayan nan kicin, yanzu zan dawo, ba zan daɗe ba. Da sauri Intisar ta riƙe kafaɗa ta ce, "Wallahi ban yarda ba, komawa za ki ki bar ni." Ajiyar zuciya ta sauke, ta kamo hannunta ta riƙe ta ce, "Ba zan taɓa guduwa ba. Kin ga bai kamata mu ci abinci sannan kuma mu bar shi a nan. Kina so a ce min ƙazama ce?" Duk abin da suke faɗa ta sai na jin su, don haka ya turo ƙofar kamar ko da yaushe sallamar su ciki ciki, sai ka nutsu za ka fahimci abin da yake faɗa. Abu na farko da Mufida ta fahimta, ba shi da surutu, sannan bai fiye son mutane ba, ya fi so kowa ya harkan gabansa. Magana da Intisar ta yi ita ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Jita Intisar na cewa, "Yauwa Abi, ka ɗauki kayan nan idan za ka fita ka kai su kicin. Ummina ce za ta kai, ba na so ta gudu ta bar ni." Zaro ido Mufida ta yi ta ce, "Wallahi ba inda zan je, ki bari na kai ni dawo, ko kuma kina so na goye ki?" Dariya ta ta riƙe mata hannu cikin murna ta ce, "Eh, ina so." Zama ya akan armchair ya miƙo hannunsa ya ɗauke ta, ya ce, "My princess, Amina, Ummi yau za ta goye ni." Nuna ya kamar bai san me take faɗa ba. Buɗe magani zubawa ya a murfinsa ya bata ta sha. Sai da ya gama bata maganin sannan ta jiyo ihu ta saka ta ce, "Abi ta tafi." Tsawa ya daka mata ya ce, "Ki nutsu mana, za ta dawo." Bai rufe bakinsa ba sai ga ta. Zama ta yi akan gado ta takure tana wasa da ɗan yatsanta. Kwanciya inda ta yi a jikinta tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Baki gudu ba Ummina?" Daga kai kawai ta yi mata kurum ba tare da ya kalli inda take ba ya ce, "Zo ki ga." Ɗagowa ta yi sai ta kamar ba da ita yake ba, don haka ta yi banza da shi. An ɗaga sautin sai ya ce, "Da ke fa nake magana." Tasowa ta yi a hankali ta tsuguna a gabansa. Fara mata bayanin yadda za ta ba wa ita maganinta. Bayan ya gama ya ce, "Kin fahimta?" Kai ta gyaɗa mai. Jin jan numfashin inda ta yi alamun ta yi bacci, dama maganin na saka bacci. Gyara mata kwanciya ya ce, "Ke kurma ce da ba za ki iya buɗe baki ki magana ba?" A hankali ta ce, "Eh, na gane." Wani shirin kallo ya yi mata har sai da hanta cikinta ta kaɗa. Ta kau da kanta, ɗaukar ledan maganin za ta yi, ya riƙe hannunta. Dukansu a tare suka ji wani irin shock, musamman ma Ashraf da ya daɗe hakan bai faru da shi ba. Da sauri ya janye hannunsa tare da tashi. Ijiyar Intisar ya yi fita tare da banko mata ƙofa. Bin bayansa ta yi da kallo, idanuwanta suka ci ka da ƙwalla. Ita kuma haka Allah ya jarabce ta da miji irin Ashraf. Tashi ce ta goge ƙwalla ta fito kai tsaye kicin ta nufa. Kallon babu gaji ta ce, "Babu lafiya na ga kina riƙe ciki?" "Wallahi ta ciki na ke min ciwo." Cikin tausaya Mufida ta ce, "Allah ya baki lafiya. Me za a girka sai na ɗora? Rufa min asiri." "A'a, bar shi, zan iya." Mufida ta ce, "Babu, dan girman Allah ki haƙuri. Ki bani na taya ki. Ba za ki iya aiki ba tun da baki da lafiya." Zama babu ta yi akan kujera da ke cikin kicin ɗin ta ce, "Shikenan. Dambu za a yi." Murmushin jin daɗi ta ce, "Yauwa babu, ko kefa?" Kai baba kawai ta gyaɗa mata, ta mai da kanta ta kwantar kan tebul ɗin. Cikin ƙarewa take komai, tun kafin ta gama ƙamshi ya karaɗe ko ina na gida. Hajiya fitowa ta tana cewa, "Ke baba gaji, special girki kike mana ne irin wannan ƙanshi haka?" Ta faɗa tana shigowa cikin kicin ɗin. Ganin Mafi da ke yi, kallon mamaki ta mata ta ce, "Ina baba gajin take?" "Kin ganta ba ta da lafiya, shine na amsa nake yi." Kin tausayawa Hajiya ta ce, "Sannu baba, Allah ya sauƙaƙe." "Amin ya Allah, na gode Hajiya." Ba komai ta faɗa. Tana fita gama girkin ta ta jera akan dining kamar ta shekara a gidan ta san yadda suke. Har kunun aya ta yi musu wanda ya ji kayan haɗi ga sanyi da ya yi. Ta ce, "Hajiya, na gama." "Sannu, Allah ya miki albarka." Kai ta sun tana wasa da hannunta ta ce, "Amin. Kiki gyara jikinki. Ki zo nan zan aike ki, akwai wasu turaruka a cikin bedroom ɗina. Ki ɗauka naki ne." Cikin sanyin murya ta ce, "Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi ya ji kan mahaifa." Ba ƙaramin jin daɗin addu'ar da Mufida take yi mata ba ta ce, "Amin." Tafiya ɗakin ta ta ɗauko ledar ta hau sama da su. Wanka ta kayan da ke cikin wardrobe, ta ɗauki dogon riga ta saka tare da hijabi. Fesa turaren da Hajiya ta bata ta fito. Yanzu tun har yanzu tana zaune inda take. Tsugunawa ta yi ta ce, "Hajiya, gani." "Yau wasannin ki fa, Allah ya yi albarka. Je ki faɗin Ashraf ki kirawo min shi. Kin zagaya baya sannan za ki ga wani baƙin gate, shine wajen naku." Tashi ta yi jikinta a sanye ta ce, "Amin ya Allah." To, fita ta kamar yadda Hajiya ta kwatanta mata. Haka ta bi har ta isa faɗin nasa. Tura gate ɗin ta sai kuwa aka ci sa'a a buɗe take. Shiga ta sosan wajen ya ƙawatar da ita. Komai ya yi kyau duk da ba wani girma ne da shi ba. Amma an ƙawata shi. Kallo ɗaya za ka yi gurin ka san zaman mace ɗaya ce. Wata ƙofa ta buga, lura ta yi gaban wajen training ɗin.
Tun daga injin training ɗin da ta ɗan leƙa ta wata ɓulan farin glass ne, amma ba a ganin komai, shi kuma na ciki zai iya ganin mutum. Karaf idon Ashraf ya sauka akan ta. Sakowa ya daga kan injin da yake, ya goge jikinsa da towel, daga shi sai boxer short. Halittarsa duk a bayyane take, ba abin da ya ɓoye. Idanuwansa tun ɗazu suka yi ja, har yanzu ba su ware ba. Buɗewa ya ta ƙarasa saka hannunta za ta ƙara leƙawa, sai jin hannunta ta yi a jikin mutum. Da sauri ta ja da baya tana rawa. Ƙasa ta ji da kanta, idanuwanta tuni suka kawo ruwa. Ja da baya ta yi, matsa mata ya ce shigo. Kasa shiga ta yi, sai kakkarwa da jikinta take mata. Wata uwar tsawa ya daka mata, ai ba shiri ta shiga ciki tana lafewa a jikin bango. Zama ya akan kujera ya ɗauki ruwa mai sanyi, ƙatuwar roba. Tunda ya ɗaga ta bai sauke ta ba har sai da ya ga babu. Jefar da roban ya kalle ta ce, me ya kawo ki har kike leƙe na? Ko kasa haƙuri kika yi, kin saba da bin kasa ƙarasawa ya rantsa idanuwansa. Kuka ta saka har da shishshiƙa. Ƙara daka mata tsawa ya ce, dukan ki ne ko zagin ki ne kike min kuka? Sai kin fasa min dodon kunne? Kai ta girgiza mai. Kallon kayan jikinta yayi, kayan Nusaiba ne da yake tun da ta mutu ko nan da can bai yarda a kai kayanta ba. Don Hajiya na ganin iskanci ne har ta haƙura ta zuba mai ido. Da yake tana da tsayi, ita kuma bi da jiki ne da ita, ba wai ƙiban nan na tashin hankali ba, daidai daidai, sannan kuma ba ta da wani tsayi, amma kuma kayan sai suka yi mata daidai. Tudun bayanta da na ƙirjinta sun janye tsayin rigar. A fusace ya ɗago ya kalle ta, duk da ita ce sai ya jefa cikin halin da yake ciki. Magana ce ba halin yi kenan. Cikin rawar murya ta ce, Hajiya ce ta ce tana son ganin ka. Oke, ke kuma me ya saka ba za ki min noki ba, kika tsaya kina leƙa na? Ko wani abin kike so ki gani? Girgiza mai kai ta yi. Tashi ya matsa kusa da ita har suna iya jiyo hucin juna. Kawai da kanta ta yi a jikinta. Jikinta na iya warewa. Ƙare ta yi da idanuwansa ya ɗago haɓar ta ce, magana nake yi miki kin yi min shiru. Buɗe ɗan ƙaramin bakin ta ta ce, kai haƙuri wallahi. Ba leƙen ka nake ba. Na buga na ji baka buɗe ba. Shine na leƙa ko ba nan ba ne ba na koma wata ƙofar. Ɗan murmushi ya ce, good, kin iya ɓoye abin da ke cikin ranki. Sai dai idanuwanki sun fallasa ba abin da ke ranki ba kenan. Wallahi Allah wannan shine gaskiya ta. Mufida ta faɗa tana ƙara matsawa domin jikinta da nashi suna gogar juna. Kallon ƙirjinta yayi gabaki ɗaya ya rasa me ya saka ya rasa nutsuwarsa. Anya ko wannan yarinyar ba sihiri ta yi a kansa ba? Me yake faruwa da shi? Me yake jiran aikatawa? Kai hannunsa ya ɗaga hijabin ta ya ce, wato ba kya ji ko? Sai da kika saka min kayan matata. Yanzun nan sai kin cire shi. Da sauri ta ɗago tana kare riƙe hijabinta a jikinta. Jikinta na wani irin tsuma ta ce, dan Allah kai haƙuri. Idan na koma zan cire maka. Kar ma ki cire, ya faɗa yana cire mata hijabin jikinta. Ihu ta saka tana riƙewa, sai da ya ga ya cire hijabin sannan ya bar ta. Ta ƙwarewa ta yi ta haɗa kanta da gwiwa tana kuka. Murmushi ya ƙarasa inda take zaune. Ɗago kanta ya yi yawa. Ta ga zaki, haka ta firgita ta matsa baya. Miƙo mata hijabin ta yi. Da sauri za ta amsa ya janyo ta. Wani irin ihu ta saka tare da ture shi, amma ina kamar bata ture shi ba. Haɗe bakin su guri ɗaya, ƙoƙarin cewa take, sai dai kash ta makaro, domin ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Tamkar zai ɓalla ta gida biyu. Ta fi ta kai yau karaya biyar ta yi kaɗan a same ta a jikinta, saboda irin wannan riƙon da ya mata. Ga wani irin zogi da bakinta ke mata. Aladuru ta shiga shanye yawan bakin su. Domin gani take idan bata shanye ba, to fa numfashinta yana neman barazanar ɗaukewa. Abin da ya ƙara bata tsoro shine yana ƙoƙarin ganin yana ƙoƙarin zura hannunsa a cikin rigarta. Kuka ta fara sakawa domin bata da ƙarfin guje wannan ƙaddarar. Tana ji tana gani ya gama bijirinsa a ƙirjinta. Ƙirjinta ba a magana ya samu abin da yake so. A hankali ya shiga sassauta riƙon da ya yi mata. Ganin haka ƙafa ne na ci ban baki ba. Juyawa ta yi a guje za ta gudu. Cikin ɗaga murya ya ce, ina za ki haka? Dawo ki saka hijabinki. Sai a lokacin ta kalli jikinta, hawaye ne ya zuba daga kurmin idanunta. Ganin yadda ya ya karɓar riganta. Ƙirjinta duk a waje ya fito da su daga cikin bra. Maidawa ta ta ɗauki hijabinta ta zuba. Dafe kansa yayi da ke sara masa ya ce, ga toilet ne. Je ki wanke fuskarki. Ba ta yi mai magana ba, ta tafi za ta wanke fuskarta. Kakarin amai ta shiga yi a gurin. Ta durƙusa ta shiga kela mai. Kallon mamaki yake mata tare da ƙanƙance idanuwansa. Har ta gama bai ce mata ƙala ba. Rasa wani tunani zai yi. Har ta gama ciki ciki ya ce, sai ki gyara min gurin. Tashi ta ta wanko fuskarta da bakinta har da lips ɗinta ya ɗan ɗaga. Abinka da farar fata da kuma bata saba yi ba.
Yau ne karanta na farko da haka ta afta a gare ta. Ta wai dama azaba ake sha, amma shine su Anty Sumi suka gwammace su yi wannan rayuwa mara amfani ga ɗimbin zunubi. Ko su ba irin wannan ake musu ba, ko su ba sa jin zafin ne. Ba su haɗa ido daidai da shi, sai ma sun koyar da kai da ta yi ta ce, ina abin kwashe shara, sai ka fita waje sun samu ƙasa. Banza ya yi mata tare da jefan da wani kallo ya ce, je ki ce mata ina zuwa. Sauran kuma ki ce mata wani abu, sai na ɓaɓɓalla ki. Kai kawai ta jinjina ta fara tafiya har ƙafarta na harɗewa. Tana fita, ai da gudu ta fita ta yake ya tashi yana hangenta. Dariya abin ya bashi. Komawa ya zauna yana shafa sajensa. Ajiyar zuciya ya sauke, rasa me ke damun sai har ya aikata wa ƙaramar yarinya haka. Me zai samu banda fata da ƙashi? Wani guntun tsaki ya sake. Ɓangaren Mufida kuwa sai da ta ga ta bar faɗinsa gabaki ɗaya, sannan hankalinta ya kwanta, ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Zama ta yi akan waitin ce farare ta sasu, ta saki gauran numfashi. Jin kamar taku sai ta zuba a guje, zuciyarta ce a tsorace da shi, shi yasa ba ta da wata kwanciyar hankali. Tana shiga Hajiya na inda take, kwata-kwata ta manta da Hajiya a falo, sai numfashi take saukewa. Da sauri Hajiya ta ce, ‘'yata lafiya na ga kina wani sauke ajiyar zuciya, me ya faru idanuwanki suka yi ja? Dukan ki yayi? Waye biyo ki kike gudu? Cikin tashin hankali ta ɗago lokaci ɗaya ta tuna na maganar Ash da ya faɗa mata. Allah sarki Hajiya baiwar Allah, ga yadda ta damu da ita. Natsuwa ta aro ta saka zuciyarta ta ce, ba komai wallahi, kawai dai gudu ne ina so na yi training. Kamo hannunta ta ta zaunar da ita. Lokaci ɗaya ƙamshin turaren Ash ya mata sallama. Kallon tsaf take wa Mufida, abin da ya ƙara gaskata zarginta lips ɗinta da ya kumbura. Ga kuka hijabinta duk ya ciya mutsa, a halin ba haka ta fita ba. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke, za ta ci ubansa kuwa. Da zai gama cewa shi bai san me zai yi da ita ba, yanzu ubansa ya yi da ita. Ta ce Mufida je ki canza kaya, me ya ce miki? Ajiyar zuciya ta sauke, ƙwalla ce ta tare a idanuwanta. Domin ƙarfin hali take, ƙirjinta ba za ta iya misalta zafin da yake mata ba. Haka ma ƙarshenta, haka ma harcenta da leɓɓanta. Kai kurum ta gyaɗa mata, ta tashi. Girgiza kai Hajiya ta yi, dama ta san za a raina, an saci zanin mahaukaciya. Hashi wasa ne, dalilin da ya sa ba ta barinsa da Nusaiba kenan, har kuma suka yi aure. Kullum kafa kafa take da ita, ba wai tana zarginta ba, a'a. A'a, zuciya ba ta da ƙashi. Abin da baka yi zato ba sai ya faru. Duk da yanzu kullum cikin azumi yake, amma wallahi kafin ta bashi Mufida sai ya kwaɗo. Wannan wani irin rainin hankali ne bai mata ba. Tana zaune tana wannan tunanin sai gashi kuwa sallama ya yi, ta amsa masa tare da ɗago ta kalle shi. Zama ya ce, Hajiya gani. Kallonsa ta yi ta kau da kanta ta ce, sai yanzu ka ga damar zuwa? Tun yaushe na aika a kirawo min kai, amma sai yanzu za ka zo? Sassa ƙeyar sai ya ce, na tsaya haɗa takardu da shugabar jam'iyya ya kira ni yana son ganin su da gaggawa, ba wai haka kawai mai ki zuwa miki ba da wuri. Ki haƙuri Hajiya ta. Dariya abin ya bata ta ce, haɗa takardu kuma? Me kawai yarinyar nan ta shigo a firgice, kwata-kwata na kasa gane kanta, sai kuka take. Na ka ji tsoron Allah, kar ka cutar da 'yar mutane. In ka san ba ka son ta ba, lokacin da ka kasa rufe min ido, ka tozarta ta, ka sake ta ka bar min ita. Yanzu ma ana komawa makaranta, tunda yanzu an yi hutun sabuwar shekara, ana dawowa zan kai ta makaranta. Shiru yana shafa iyarsa alamun mara gaskiya ya ce, Hajiya dan Allah ki daina wannan magana. Me tace na yi mata? Bara na je gunta, ni fa bana son shari. Kallonsa Hajiya ta yi har ya haye upstairs. Buɗe ɗakin Mufida daidai da fitowar Ni'ima daga ɗakin Hajiya. Hajiya ce ta aike ta. Kusan zubar da kayan hannunta ta yi ganin ya shiga. Da ƙyar ta iya haɗiye kukan da yake neman ƙubce mata. Ta sauka. Yana shiga daidai da fitowar Mufida daga toilet. Sanye da towel, gashin kanta ya sauko kafaɗarta. Ai ƙafa mai na ci ban baki ba. Zubawa ta yi a guje. Taku ɗaya ya ɗan ƙota. Ya ce, me kika ce wa Hajiya? Dafe ƙirjinta ta yi da hannu ɗaya nata. Idanuwanta fal da ƙwalla. Cikin tsawa ya ce, tambayar ki ne ba cewa nake tsaya kina kuka ba. Kuka na ce mu za fa ki fara ƙara wa kanki laifi. Muryarta na rawa ta ce, wallahi ban ce mata komai ba. Wani kallo ya yi mata ya ce, wankan me kika yi? Daba cewa ta gane me yake nufi ta ce, Hajiya ce ta ce min na yi wanka na canza kaya. Haɗari ya ce, wani abu ne ya fito daga jikinki nake nufi. Kallon jikinta ta ce, ba komai. Domin kuwa wani daɗi ta ji banda azaba. Amma abin mamaki tarwa ta fan ɗinta ya jiƙe sharaf. Har tsoro ta ji ko ta kamu da cutar yoyon fitsari ne, tun da dama an ce idan an yi aure wa yara cutar ce take kamuwa da su. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, sai zara idanuwa take yawa wanda ta yi wa sarki ƙarya. Sakin ta ya ce, good girl, Ci gaba da ƙarya. Idan na kama ki wallahi ba za ki ji daɗi ba. Raguwa kawai. Da sauri ta kalle sa har ya fita, rufe ƙofar ta tayi tana cewa, hauka ne a kaina zan bari na ƙara shiga hannunka? Ai an yi kuma da yardar Allah wannan ne na ƙarshe. Canza kaya ta yi, ta ji ana buga mata ƙofa. Da sauri ta saka hijabi ta buɗe. Wani kallon kurkula Ni'ima ke mata. Zama ta yi cikin dabara ta shinshina hijabin Mufida. Ai wannan shinshinan da ta yi ta jefa ta cikin kogin nadama. Wato ‘'yar iskar yarinyar nan har ya tare da ita, ga ƙamshin turarensa shine ta yi wanka. Ƙara saka kayanta ta yi ta fita ta bar mata ɗaki. Sakowa ƙasa ta yi, ashe yana nan. Ta yi da na sanin sakowa. Hajiya ce ta ce, zo ki zauna a nan. Ba ta yi musu ba ta zauna kusa da ita, amma ita kaɗai ta san halin da take ciki. Jikinta ya yi zafi raɗau. Shi kuma Aisha na zaune a kujerar da ke facing ɗin. Tunda waya yake yi sai nuna kamar bai san da zuwanta ba. Lura da kamar Mafida ba ta da lafiya, Hajiya ta yi ta a fuskarta ta da sauri ta ce, subhanallahi, zazzaɓi ne shine kika ki faɗa min? Ni fa bana son wannan zurfin cikin naki wallahi. Da sauri ta ɗauki waya ta lalubo lambar doctor. Kallon Ash ta yi tamkar gunki ne a gurin ta. Ranta ne ya ƙara ɓaci bayan ta tabbatar shi ya saka Mafida cikin wannan halin. Ta ce, Ash, mai kai wa yarinyar nan? Ko dai ka yi mu'amala da ita ban sani ba ne? Ka faɗa min gaskiya. Wannan ciwon nata farar ɗaya? Da sauri ya ɗago ya ce, Hajiya, tambaye ta ki ji. Me ni mata? Kawai dai ni dai na bi sahun ɓarawo ne. Ajiyar zuciya ta sauke ta tashi ta ce, taso. Ba musu Mufida ta tashi. Da kallo ya bi ta da shi har suka shiga bedroom ɗin Hajiya. Dariya abin ya so ta bashi. To idan ma yayi, me damuwar Hajiya? Ba da ya ɗaura ba kuma sadaki ya biya. Ta ɗauka kawai sadakin da ya biya ya fanshi. Me ma ya yi mata? Tashi ya yi ya bar wurin. Wallahi bai ƙara tabbatarwa da ita raguwa ba ce ba sai yanzu. Dan wannan abin da ya mata shi ya saka ta zazzaɓi. Lalle da aiki a gabanta. Tun ɗazu uban aman da ta yi, faɗinsa ya isa cikin sauri yake komai saboda akwai taron jam'iyyar da tashi. Paf Hajiya. ‘Yata, me ya miki? Ko dukan ki yayi? Ki faɗin gaskiya, idan cutar da ke yi tun yanzu na tura na taka mai birki. Tun yanzu kin ga kika koma ƙarƙashin ikonsa ba komai zan sani ba. Bana son wannan rashin jituwar ya fara shiga tsakaninku. Na fi so da kansa ya gane amfanin ki a gare shi, ya kawo kansa ta tina zan gane kenan ya fara son ki. Kuma zai dinga ganin darajar ki. Ƙasa ce da kanta tana wasa da in yatsunta ta ce, wallahi Hajiya ba abin da ya min. Kawai dai sai kuma ta kasa faɗa. Kalmar ta yi mata nauyi. Ta faɗa ya zama mai rufawa mijinta asiri. Tashi Hajiya ta ɗauko Panadol ta miƙa mata ta ce, sha ki kwanta ki huta. Insha Allah zai sauka. Allah ya ƙara sauƙi. Amsa ta tana cewa, na gode. Amin ya Allah. Fita Hajiya ta kuma falon ta zauna. Anti Jidda ce ta shigo tana cewa, Hajiya, da gaske bayan ɗaura auren Ash? Yanzu na iya Alhaji domin na gaishe da shi. Shine kuma kika zaburo ƙafafuwa kika bar gidanki kika taho. Allah ya shirye ki to. Zama Anti Jidda ce ta ce, kai Hajiya, ni fa murna na zo na yi miki. Zama ta yi ganin Hajiya ta yi shiru ta ce, ina amaryar tamu take? Tana ɗaki na, ba ta da lafiya. Da sauri Anti Jidda ta ce, to fa, daga zuwa sai cuta. Wani kallo Hajiya ta yi mata. Kan bakin da ta yi ta tsuki. Ni mace ta sako ta ce, san da zuwa anti. Yauwa Ni'ima, ya maman taki? Wallahi tana lafiya. Tashi ta yi Hajiya ta koma faɗin Alhaji. Da sauri Anti Jidda ta ce, ke, na samo wata shawara, ba boka ba malam, za ta bar gidan nan don girman Allah. Wallahi Allah, kawo kunnen ki. Wata magana ta raɗa mata. Da sauri ta zaro idanuwanta ta ce, gaskiya ba zan iya ba. Kar fa ta je ta mutu. Ki dalla can, wani mutuwa? Sai dai ki ga abin da zai faru. Sannan ni kuma zan tabbatar kuma na gabatar mai da ke a matsayin matar da zai aura. Zai yarda, zai kuma ke ce ‘yarsa. Murmushin jin daɗi Ni'ima ta karɓi abin da ta ƙunso mata ta maƙale a gashin kanta. Ci gaba suka yi da hira har lokacin lunch yayi. Kowa ya fito har Alhaji da ke gidan. Banda Mafi da aka bawa Baba Gaji ta kai mata ɗaki abincinta. Da yake ta tashi daga bacci ta yi sallah ta koma ɗakinta. Da sauri Ni'ima ta tashi ta ce, na ƙoshi. Alhaji ne ya kalle ta ya ce, ai ba wani mai yawa kika ci ba. Eh wallahi hakan na ƙoshi, bana jin daɗi ne. Mai da kansa ya ce, Allah ya sauwaƙe. Amin ya Allah, ta faɗa. Tana hayewa sama tana shiga, ba kowa a bedroom ɗin sai Inti da take zaune suna cin abinci. Ta ce, ina yarinyar nan take? Ummina? Ke ba umminki bace ba. Ni ce mamanki, tana ina? A'a ba ke bace, tana toilet. Ok, zo ki ga wani sabon cartoon da ya fito. Matsowa Inti ta yi ta miƙa mata wayar. Suna dariya tana cin abincinta. Fitowa Mufida ta tana goge fuskarta da tawul.
Ta Ni'ima ta miƙe za ta fita. Bangaje Mufida ta fitar da ta fita. Fitar ta ke da wuya, inda za ta fara ƙanƙamewa tana fitar da wata farar kumfa daga bakinta. Ihu ta saka kamar an hankaɗo Ni'ima. Ta ce, "Ke, kina da hankali kuwa?" Ganin halin da Inta ke ciki, a guje ta ruga ta fita. Ash da na zaune da Hajiya da Anti ta ce, "Inta ta ba lafiya." Sai fitar da wani abu take a bakinta. Ai kafin ta ƙarasa, tuni ya fita a guje ya hau sama, yana shiga har ta san ƙabe, bai kula kowa ba, ya sungume ta. Hajiya da duka suka bi bayan shi. Ganin zai shiga mota ya ma manta da su Anti Jidda, ta yi saurin shiga. Haka Hajiya ma da Ni'ima. Daidai ƙarasowar Mufida gurin. Fita yayi a guje, tayar mota na fitar da wani irin ƙura ta baɗe fuskar Mufida. Komawa ta yi falon, kasa zama ta yi balle tsaye, rasa inda za ta saka kanta ta yi. Wannan wace irin ƙaddara ce? Allah ya ba wa Inta lafiya. Lafiya ƙalau ta tabbatar mata. Ga lokaci ƙalilan yadda Allah ke komawa da bawansa kenan. Asibiti kuwa suna shiga aka amshe su cikin gaggawa saboda numfashinta na fuska. Suka shiga da ita emergency room. Jingina yayi da bango ya rasa mai ke damunsa. Yana tsoron kar wani wannan karin ya rasa Inti ita ma. Likita ne ya fito da sauri ya ƙara saƙon sai ce, "Doctor, ya take, ta samu lafiya?" Likitan ya ce, "Calm down sir. Mun yi nasarar ceto ranta, an bata guba ne mai matuƙar hatsari. Ta ci, da ba ku yi saurin kawo ta ba, gaskiya da tuni ta mutu." Da sauri ya ɗago ya kalle ta, sannan ya kalli Hajiya ya ce, "Guba kuma? Yau waye abinci? Kuma waye bata abinci?" Sharaf Ni'imar da ke kuka ta ce, "Na shiga ɗakin su ɗazu, na ga anti na bata abinci a baki. Jiyawar da yin ji ta fasa ƙara. Wallahi ni dama kallon munafuka nake mata. Wallahi Allah ba zan yarda ba. Ita kaɗai nake gani ƴar uwata, sai na ɗibo mata 'yan sanda sun kama ta." Ai bata rufe bakinta ba, ya fita da sauri. Hajiya na kiransa amma ina, bai san tana yi ba. Jijiyoyin kansa sun yi raɗa-raɗa. Buɗe mota ya shiga, ya fita a guje. Yawa zai tashi sama. Ita ma Ni'ima fita sai. Hajiya ce tace, "Jidda, zaune a nan ina zuwa." Hajiya, kar ki je, ki ƙyale sai abin da tace da ya dace. Kallon ta Hajiya ta ce, "Ko jikina duk kunnuwa ne. Ba zan yarda Mufida za ta aikata haka ba. Sai dai ba ni da ikon hana mutane su zarge ta, amma ni na san ba ita ta aikata haka ba. Kawai dai wani abu ne da Ubangiji ya ɓoye mana. Allah ya yi gaggawar tona asirin ko ma waye ya aikata haka." Tana kaiwa nan bata jira me Jidda za ta ce ba, ta gaba. Ashraf kuwa yana isa gida, ko bakin bai ba ya fito balle ya kashe motar mu. Balle ya kashe motar. Ƙofar falon ya buga duk da a buɗe take. Jin bango ƙofa da sauri ta jiyo ta ce, "Abin Inti ya jikin nata?" Ai bata ƙarasa ba. Wanke ta da mari sai da ta kifa bakin ta ya fashe. Ɗagowa ta ya ƙara wanke ta da mari. Tamkar wata bal haka ya dinga ta molo da ita a falon nan. Da ƙyar take fuskar numfashinta. Tamkar wata gawa haka ta kwanta a ƙasa. Ko motsa hannunta ba ta yi. Cikin ɗacin rai ya ce, "Da ki kashe min ƴa, ni gwara ki kashe ni. Da bayan mugun halinki, ashe baki da imani? Me inta ta yi miki da zaki saka mata guba ta ci abinci?" Da sauri Ni'ima ta shigo da 'yan sanda ta ce, "Ga ta nan, ita ta saka gubar. Ku dakata." Da sauri suka jiyo jin maganar Hajiya. Tausayin Mufida ne ya kama ta, ta durƙusa ta ɗago ta ce, "Ku tafi, ba wata guba da aka sa, wannan family issues ne." Hajiya, ya kike ƙoƙarin ɓoye mai laifi? Wannan fa babban case ne. Idanuwan da suka yi ja ta ce, "Na ce muku ku tafi, kai ka ba su umarnin tafiya tun kafin ranka ya ɓaci. Kama 'yar mutane kana neman ka kashe ta? Wallahi Ash, na yi mamakin abin da ka aikata." Ganin yadda ran Hajiya ya ɓaci ya saka ya ba wa 'yan sanda haƙuri suka tafi. Tafiya suka yi. Ba haka ne mata so ba. So ta yi a buga Mufida a jarida sannan ya danƙara mata saki uku. Kai idan ma ana yin 100 ya yi mata. Zama ta yi hawaye na bin fuskarta. Alhaji ne ya shigo yana cewa, "Me ya faru Jidda?" Na faɗa min wata magana ban fahimci me take faɗa ba. Cikin sauri Ni'ima ta bashi labarin komai. Idan Alhaji ne ya yi ja ya ce, "Ashe dama 'yar kunama kika takura sai ya aura? Ya aure ta? Yawa yaron nan akan ki yake? To wallahi ba za ta ƙara zauren min a gida ba." Kai Hajiya ta girgiza ta ce, "Alhaji, wallahi an ce maka ba a shaidar mutum, amma Mufida ba za ta taɓa aikata haka ba. Yarinyar nan mai taimaka, ko da yake ni ne kuskuren amince miki. 'Yar ɗan daba ai tsatsin kirki ake zuwa a aura. Sannan wannan abin bin jini yake, musamman zina, yaɗuwa take," cewar Alhaji. Mufida ke kwance a cinyar Hajiya, zuciyarta sai wani fatfat take, yawa za ta faso ƙirjinta ta fito. Ashe dama kuka rahama ne? Dama ta jima da sanin wata rana za a goranta mata halin 'yan uwanta. Allah sarki mahaifinta bawan Allah. Yau gashi kuma abin har da shi ya ritsa.
Da sun san waye mahaifinta da ba su faɗa haka ba. Shikenan ta san ƙarshen rayuwarta prison za ta yi. Duk wanda ya aikata maka haka, duk wanda ya aikata mata haka, ba za ta taɓa yafe mai ba. Haƙiƙa ya cutar da ita. Da ƙyar ta iya haɗiye wani yawo mai ɗaci ta ce, wallahi Allah ba ni na aikata ba, ko kiyashi ba zan iya kashewa ba, balle Intisar da nake kallon wa 'yar uwata. Muryarta da bata fita, amma tas Na'ima ta gane abin da take faɗi ta ce, wallahi ƙarya kike, da kina yi mata wannan kallon ba za ki yi yunƙurin kashe ta ba. Me ce ribar ki idan kin kashe ta? Wata uwar tsawa Hajiya ta saka mata ta ce, kin gani da idon ki ne kika ce ita ta saka? Wallahi idan baki shiru ba ranki sai yayi mugun ɓaci. Alhaji, ka yi wata alfarma ɗaya, tunda nake ban taɓa neman kai min wani abu ba. Dan girman Allah, dan manzon ka bar yarinyar nan a gidan nan. Kar ka ce ta koma gidansu ko Aisha tafi da ita. Tunda har ya iya mata wannan dukan, wallahi wata ran sai dai na ɗauki gawarta. Ko ba bincike kuka yi ba? Sarkin alale yana sama. Sarki Allah yana sama, yana ganin komai da yake faruwa. Bana zargin Mufida. Allah ya toni asirin wanda ya saka wannan gubar. Kai kurum Alhaji ya girgiza, ya fita bin bayan Ashe, sai jin ƙarar tashin motar suka yi. Numfashi sosai Mufida take yi sama-sama yana ƙasa. Ganin haka Hajiya ta ɗauki waya ta kirawo doctor. Ba jimawa doctor ta zo, kai ta ɗakin ta ta yi treatment, ta yi mata sannan ta bata magani, ta yi mata allura. Zaman dirshan Hajiya ta ta zabga tagumi. Kiran Anta Aisha ne ya shigo mata a waya. Da sauri ta ɗauka ta ce, ke ma kenan an faɗa miki? Wallahi Ni'ima ce ta bugo min tana kuka. Ya haka ya hakan ta faru? Ita a ina ta samu guba? Kallon Mufida ta ta share mata ƙwallar da ke gangarowa a idanuwanta. Wallahi Aisha, Mufida ba za ta taɓa aikata haka ba. Kuɗi ma na zubar ta biyo ni tana gudu ta bani su. Duba irin son kuɗi da zamanin nan. A kan kuɗi ba abin da mutane ba za su yi ba. Sai yarinyar da ta nuna mata so sannan ita za ta saka guba. Ai wannan zance ne ma. Daga jikin san aikin magauta ne. Sun haka ne domin su raba su. Insha Allah wata ran sai Mufida ta zama abar kwatantawa ce. Sai ta zama uwar 'ya'yan Ash ko bayan raina ban yarda ya sake ta ba. Kansa ne ya sara lokacin da ya ji ƙarshen furcin hajiyarsa. Ko a mafarki baya fatan Allah ya sake nuna mai wannan baƙar fuskar. Zama ya yi zaman dirshan ya haɗe hannuwansa biyu ya ce, wallahi Hajiya, ko ƙaurin ganin yarinyar nan ba na yi yanzu. Da za ki bani izini, wallahi sai na kashe ta. Me zan yi da wanda ya yi ƙoƙarin kashe min jini na guda ɗaya ƙwal da na mallaka a duniya? Ashraf, kai na ƙara ji ka faɗa haka. Baka tabbatar ba, baka da masani, Allah shine masanin komai. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai tona asirin koma waye ya aikata haka. Tashi yayi ba tare da ya ce komai ba, ya fita a hankali. A hankali Mufida ta buɗe idonta da ke mata nauyi, wani irin bacci ke fuskarta. Ta riƙo hannun Hajiya ta ce, Hajiya, na gode da irin ƙoƙarin da kika yi a kaina, amma don Allah ki bari na tafi gida. Sai na fiye muku kwanciyar hankali. Ni ma nawa sai ya fi kwanciya. Ba zan iya zama ba wallahi. Na ɗauka wannan ita ce ƙaddara ta ce, kuma na riƙe ta hannu bibbiyu. Rufe mata baki ta ce, ki daina faɗar haka. Ke da Ashi mutuwa ce za ta raba ku. Kallon wayar ta yi, ashe bata kashe ba. Kashewa ta yi domin ji take a halin da take ba za ta iya yin waya ba. Da baki ɗaya wunin yau ba mai farin ciki. Har aka sallamo Inti da yake abin da sauƙi. Tunda suka dawo tana cinyar Ash sai kuka take uminta. Alhaji da ya gaji ya daka mata tsawa. Ya kalli Hajiya ya ce, ko abincin hannunta ban yarda yarinyar nan ta ƙara bata ba. Tunda kin matsa sai ta zauna. Jidda ce ta ce gaskiya kam haka ya kamata, domin idan aka sake wallahi Allah yarinyar nan tsaf za ta iya dawa ta kashe ta. Wataƙila ma wani abokin hamayyarsa ne ya biya ta kuɗaɗen ta aikata haka. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke ta ce, Alhaji, Ash, ko da yarinyar nan ta sake ɗayar uwar mamanta. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke. Alhaji ya ce, Ash, ko dan yarinyar nan ta sake da ƴar uwar mamanta, ko za ka aure ta? Nima da ke laɓe fitowa za ta sai kuma ta ji suna hira. Ta laɓe saboda murna kusan taka rawa ta yi. Ta kasa kunne domin ta ji me Ash zai ce. Buɗe baki ya ce, duk abin da ka yanke zan bi domin bayan da ta cewa. Alhamdulillah, haka nake son ji. Gobe zan samu mahaifinta mu yi magana, sai ka daure ka gyara gidanka. Wani murmushi Hajiya ta yi da an zo wajen, abin da tun farko take so su fahimta sun kasa fahimta. To yanzu za su san wace ce Ni'ima da mahaifiyarta. Tashi ce ta ce, Inta a gona za ta zauna wallahi, ka je can ka yi aurenka, amma ba zan ba da Intisar ba. Alhaji ne ya ce, in dai wannan ne abu ne mai sauƙi, ke fa kika ce kin ji kin gani.
Ba shi kenan ba, magana ta wuce. Ki dai saka mai albarka, Allah ya kaɗe musu duk wata fitina. Cewa sai amin ya Allah ta shiga ɗakinta. Da sauri Ni'ima ta juyo ta shiga ɗaki. Waya ta ɗauko cikin zumuɗi ta buga wa mom. Bugu ɗaya ta ɗauka ta ce, "Mom, burinmu ya cika. Aisha ya amince zai aure ni." Mama da take riƙe da plate ɗin abinci a hannunta sai jefarwa ta yi ta ce, "Don girman Allah." Dama boka ya ce idan ransa yana ɓace za su yi sauri su aikata da aikin. Ko ta yin auren kika yi masa ba zai ƙi amincewa ba. Zai yi ce na kusan shiga, ki ce yanzu na kusan shiga sahun manya. Wallahi kuwa mom, kin kusan shiga sahun. Ke dai ki bari na shiga cikin gidan nan. Kin ga wannan shegiyar yarinyar nan tasa sai na taka mata birki. Kin ga wannan shegiyar yayar nan tasa sai na taka mata birki. Domin isa za ta nuna min. Ita ce ta tsara komai, sai dai mu kai ta a rufe mana bakinta. Ni'ima, tun yaushe? Ban ce ki raga wa kowa ba, har ita uwar tasa, domin baƙin ciki take mana wallahi. Ci ubansu, mijinki ne dai naki, sai yadda kika yi da shi, ya zama mallakin ki. Mu wannan sheguwar uwar tasa ta daina juya shi, sun yi wallahi. Dariya Ni'ima ta yi ta ce, "Ina yin ki mom, sai an jima zan je na duba inti." Ke uwar zumuɗi, ki nutsu, ki dinga abu gyawa wata salaha da haka sai ki su ci kiɗa a makon. Kar ma ki nuna kin san me ake ciki, ki kuma gyara jikinki. Dariya Ni'ima ta ce, "Sai ka ce ba ki ba." Kashe wayar ta yi da sauri. Ni'ima ta ajiye wayarta, shiga toilet ta yi ta wanka, ta gyara jikinta. Sai har yanzu suna falon. Kallon inda ta yi da idanuwan ta ya kaɗa ya ja ta ce, "Mai baby, me za ki ci? Me kike son ci?" Ɗaki kanta ta yi ta ce, "Ba zan ci ba, ni na ummi na zan ci." Ciza lips ɗinta ta yi ta ce, "Ni ma ummin ki ce inti." "A'a, ke ba ummi na bace ba. Ummi na tana yi min tatsuniya, sannan ta koya min karatu, tana yi min addu'a, ta ce Allah ya bani lafiya, ke ba kya yi min. To zan dinga yi miki yanzu. Me kike so?" Cikin ɗaga murya ta ce, "Ba na so, ba zan ci ba. Na ce miki ba na so, na ummi na nake so. Ita ke bani abinci, ba zan ci naki ba." Kuka Ni'ima ta saka yawa gaske. Anti Jidda ta rungume ta ce, "Yi shiru, insha Allah ƙarshen makircin ta ya zo. Dole idan ta ga ba tsaba za ta bar mana gidan." Alhaji ya ce, "Wannan haka yake, Allah ya shige mana gaba." Amin ya Allah suka ce, banda Ash da ya ƙura wa Intisar ido. A kwana a tashi babu biya. Washe gari Alhaji Abubakar ya je neman auren Ni'ima a gurin mahaifinta, da yake duk gida ne sai ya amince ba tare da wani dogon bincike ba. Aka saka wata 2. Sosai ake shiri ba kama hannun yaro. Kullum Jidda na gidan da 'ya'yanta. Yaranta Ikram ce kaɗai take kula Mufida, kasancewar shekarunsu kusan ɗaya, sannan ajinsu ɗaya da ita. Hajiya ta maida ita makaranta, domin ko zana jarabawa ƙarshe ba ta yi ba. A aji 3 na junior ta daina zuwa. Yanzu ba ta da wani buri da ya wuce ta ga ta yi karatu ta tallafa wa kanta da ma 'yan uwanta. Yau ma da wuri aka tashe su, gashi zaɓe ya taho. Gadan-gadan sakowa ta yi ta ba wa mai napep ɗin ya ɗauko ta. Kuɗinsa ta fara tafiya da yake tsakaninsu da titi da 'yar tafiya. Tafiya take yi cikin kwanciyar hankali. Jita ya ambaɗe ta da gora. Da sauri ta kalli motar da ta wuce. Motar Anti Dija ce. Tun safe suka fita da Ni'ima. Kai ta girgiza, wannan ƙiyayya har ina. Tana yi musu fatan Allah ya ganar da su. Ci gaban da tafiya ta yi har ta ƙarasa cikin gida. Gaishe da mai gadi ta yi. Ta shiga cikin main falo. Iyayen akwatuna ta gani a zube. ‘Yar gidan Anti Jidda Zakiya ce ta ce, "A shigo a ga lefen matar so, ba matar shige ba. Kayan da zaka saka ma ya gagaye ta, sai sadakar kayan marigayiya ake bata." Sai ta san da ita take. Share su ta ta wuce su. Hajiya bata nan ta tafi umara. Shi ya saka suke iskancin su sauran su. Anti Jidda ta ce, "Ke ‘yar gidan karuwai da ‘yan daba." Ci gaba ta yi da tafiya. Bata ma nuna ta san tana wannan maganar ba, sai ma ƙara haɗe ranta ta yi. "Ke Mufida, ba da ke nake ba." Sai a lokacin ta kira sunanta na yanka. Ta juyo ta ce, "Anti, ban ji kin kira sunana ba ne." Taɓe baki anti ta yi ta ce, "Ki dafa mana abinci, sauran kuma ki saka mana guba a ciki. Ga kuma laifin ‘yar gata nan, ki zo ki gani, kar ki ce ba a yi miki adalci ba." "Kai mama, wani adalci kuma? Ita awa. Wallahi mama kina da matsala," cewar Zakiya. Ilham ta ce, "Wallahi kuwa, sai ma ta sace wani abin. Kin san zuciyar 'ya'yan talakawan nan." A hankali ta ce, "To." Tana faɗar haka ta bar gurin da sauri har tana haɗewa. Dariya suka saka. Nima ta ce, "'Yar gidan tsohuwar 'yan daba." Tana shiga cikin bedroom ta fashe da kuka. Durƙusawa ta yi tana kuka sosai.
Kewar ƴan uwanta ce ta haddabe ta. Allah sarki, ko a wani hali suke? Ganin tana ɓata lokaci ta tashi ta cire kayanta, ta shiga banɗaki, tawel ta fito da shi, ta saka doguwar riga atamfa, ta zunduma uban hijabi. Sallah ta yi sannan ta fito. Zakiya ce ta kalle ta tace, sai yanzu kika ga damar fitowa? An faɗa miki nan irin gidan malam ɗan daba ne da zaki mana ruwan yunwa? Banza ta yi mata domin tana tsoron ta yi magana su naɗa mata doka, domin abin da ta lura hakan suke so. Ash ne ya shigo da Inta a hannunsa. Hannun yarinyar ta dinga miƙo mata. Jikinta ne ya fara rawa domin Allah ya sani tana tsoron wannan mutumin, ba ta fatan Allah ya ƙara haɗa ta da shi. ‘Yar ƙwalla ta goge ta wuce shi, bata juyo ba duk uban kukan da Inti ke yi, domin wannan dokarsa ce, har cewa yayi sai ya kulle mahaifinta wannan mai sai da icen. Wani irin ɗaci da tuƙuƙi zuciyar take mata, ina laifin su tsaya ita kaɗai, kawai su sako bawan Allah mahaifinta da bai san me ke faruwa ba. Shiga kicin ɗin ta yi ta fara fere doya, ta dafa sannan ta yi musu miyar egusi, ta ci dama da ganda da kifi. Duk ta saka a cikin warmers ɗin gidan vacuum ta zuba musu tare da ƙaton tire. Da ƙyar take iya ɗauko ta kawo musu falo. Har yanzu tana nan. Kallon ta Jidda ta yi ta ce, ke wace irin jaka ce? A nan ake cin abinci ko a gidan wannan shegiyar uwar taki dilan kayan maye haka ake yi? Wani yawo ta haɗiye. So tari da yawa takan kai musu can ɗin sai su ce su dawo da shi. Shi ya saka yau ta hutar da kanta ta ɗauko musu. Idanuwanta sun kaɗa sun yi ja. Yau mahaifiyarta da za ta ga abin da ake mata da ta gyara halinta ta daina abin da take. Ikram ce ta kalli anti ta ce,